Wannan labarai, billahi lazi la ilaha illa, ba tatsuniya ba ne, da gaske an yi su. Shekara ta 449 da shekara ta 462 aka sake maimaitawa a ƙasar Masar. Yace an yi yunwan da ta sa mutane suka riƙa zuwa, in ana binne mutum sai masu yunwa su zo su tone, sai su ɗauko gawan su gasa su ci. Musulmi mana. Idan mutane sun tashi za su yi hijira su shigo gari, mutum 10 sun fito, sai ka ga mutum biyu ne suka ƙaraso ko mutum uku. Sauran ina suke? Waɗannan uku ne suka cinye waɗancan, saboda sun gaza sun mutu, shi yasa su suka iya isowa. Sun gasa su sun cinye, shi yasa suka iso su yanzu. Yace a shekara ta 462 nan an yi lokacin da abin ya yi tsananin da a fadar Masar, wazirin Masar duk iyalansa sun mutu saboda yunwa. Sai ɗauko ɗansa waya ɗaya ne ya rage, sai ɗauko shi akan alfadari ya goyo. Duk garin Masar ba dabba ko ɗaya sai doki guda uku a gidan sarki. Sai hawo alfadarin sai ya zo gidan sarki ya ajiye, ya bar wa bawa ya kula da shi, ya shiga cikin gidan sarki. Bawan yunwa ta sa ya faɗi ya kasa riƙe alfadarin. Sai mutane yan gari irin masu waso nan sun ga alfadari suka ce nama, suka kama, suka je suka yi bandan alfadarin nan suka cinye. Kafin ya gama mitin da sarki an cinye alfadari. Sarki ya fito ransa ya ɓace, ya ce a kamo su. Aka kamo su, ya sa a kashe su, aka kashe su, ya ce a tsire su don kar mutane su sake irin wannan. Da aka tsire su suka koma mitin, kafin ya dawo mutane sun yayyanke naman su sun cinye tsora kashi. Ibn al-Jauzi ya faɗi wannan a cikin Kitabul Muntazam.